Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, inda muke kawo muku yadda take kayawa a cikin wato ƙasashen nan guda uku dai da sauran ƙasashen Sahel ɗin da ba su shafi AES ba. Yanzu ne muka samu wannan rahoto akan cewa to fa lokaci yayi, sababbin kuɗin AES sun fita, an sahale. A ajiye ne aka zauna aka yi maganganu dalla-dalla yadda aka fitar da jadawalin yadda za a tsara wannan abu. Yanzu komai yayi nisa, yanzu kawai a abin da ake jira ranar da za a ƙaddamar. Dama wannan abu ne da ake ta jira, ake ta yin maganganu a kansa, musamman ma a social media, inda ake ta yin maganganu akan cewa to yaushe ne za a fito da wannan sabon kuɗi na AES, saboda a samu su ma su dinga cinikayya a tsakaninsu. Wannan abu ci gaba ne babba ga AES ɗin a yadda ta ƙudiri kawo ci gaba a cikin ƙasashensu. To amma a wani gefen mun ji wasu mutane suna kan ƙorafe-ƙorafe akan cewa to idan yanzu an yi waɗannan kuɗi, to za a iya fita da su wasu ƙasashen ne ko yaya? A wannan kuɗi kawai za a yi su ne na AES ɗin in za a yi cinikayya a tsakanin ƙasashen guda uku. A hankali a hankali wa'innan kuɗi za su bunƙasa, a zo kuma ana neman su a wasu ƙasashe da suke inda mahukunta suke ba da haƙuri akan irin abubuwan da zai faru. A hankali a hankali dole za a nemi wa'innan kuɗin, saboda za su yi duk yadda za su yi su ga darajar kuɗin ta hau sama saboda irin cigaban da ake samu a AES ɗin. To mai sauraro, menene shawararka, menene kake tunani akan wannan sabon kuɗi da a yanzu ya fito, wanda an riga an rattaba hannu, komai kawai ranar da za a sanar ne ake jira? Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan. Ra'ayinka zai ba da amfani akan irin abubuwan da za a tattauna akan wannan sababbin kuɗi da aka. AMD TV ke kawo muku wannan labarai a kusa da ku domin ku samu sauƙin shiga da dai sauran abubuwa. AMD TV Hausa ta ku ce.